A masu kallon mu halin yanzu, muna a wannan hukuma ta bayar da ilimi bai ɗaya, wato a Zamfara State Universal Basic Education da ke garin Gusau, inda wata ƙungiya mai fafutukar a yaɗa addinin Allah Ta'ala ta karrama ɗaya daga cikin kwamishinonin dindindin da ke wannan ma'aikata, wato Honorable Aminu Ibrahim Anka, da wata lambar yabo, wanda a halin yanzu kafin shiga cikin gundarin wannan biki da za a yi a wannan wuri, da farko muna tare da shugaban wannan ƙungiya, wanda za mu so mu ji sunansa daga bakinsa da kuma dalilin da ya sa ita wannan ƙungiya ta karrama wannan bawan Allah da wannan lambar yabo.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Shafi'u Bukhari Kwatarkwashi, lauya mai ba da shawara ga ita ƙungiya ta MSSN Kwatarkwashi Branch, kuma ɗaya daga cikin board of directors na MSS Academy da ke Kwatarkwashi.
Ga ku kun zo a wannan ma'aikata kun karrama wannan bawan Allah. Na tabbatar da cewa dukkanin ƙungiya ko al'umma in za su karrama wani, akwai abubuwa da suke la'akari da shi wurin karrama shi, musamman ganin cewa ƙungiyar kuwa ta shafi addinin Musulunci ce. A ko me kun ha gani ga wannan bawan Allah da ya sa shi ya sa kun ka zakulo shi ko kun ha karrama shi?
Na'am, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa cewa wadda wannan ƙungiya ta MSS ƙungiya ce ta addinin Musulunci, kuma ƙungiya ce ta mutane waɗanda suke da ilimi ɓangare biyu, ilimin addini da kuma ilimi na zamani. To wannan ƙungiya a ɓangare na Kwatarkwashi mun yi ƙoƙari muka ga cewa yana da kyau mu buɗe makaranta domin ba da tamu gudunmawa ga al'ummarmu, ɗiyanmu da kuma ƙannenmu da ke yanki na Kwatarkwashi. Makasudin karrama shi Honorable Aminu Ibrahim Garacin Anka, kuma permanent member a wannan ma'aikata ta UBEC, shine kula da kuma gudunmawa da yake bada ga ita wannan makaranta ta MSS Academy da ke Kwatarkwashi. A duk abin da ya taso na gwamnati yana kira mu ya ba mu shawarar cewa malamanmu su zo su nema, kuma abin da ya shafi kulawa ta kyautawa yana yi bakin ƙoƙarinsa. Bisa ga wannan soyayyar da kuma kulawa da muka ga ya nuna ga ita ma'aikatanmu, ko in ce makarantarmu ta MSS Academy Kwatarkwashi, sai muka ga cewa hal jaza'ul ihsan ilal ihsan, shi duk wanda ya kyautata maka to ka kyautata masa. Kuma muka yi la'akari da hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa man la yashkurun nasa la yashkurullah, muka ga ya kamata mu gode masa, mu shajja'a shi, mu karrama shi domin ya zama abun misali ga wasu 'yan uwansa 'yan siyasa. Na san wannan aiki da ke yi bai rasa alaƙa da cin nasarar mai girma gwamna, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle. Muna masa addu'a Allah ya ƙara ɗauka sa a aikinsa, kuma Allah ya yawaita mana irin su 'yan siyasa. Haka kuma ƙofar mu a koda yaushe buɗe take. Mu ba mu muke son a yi mana ba, abin da muke so shine a tallabi al'umma masu ƙaramin ƙarfi, a tallabawa ilimin yaranmu da kuma ƙannenmu. Wannan a taƙaice shine makasudin karrama shi da muka yi.
Yau ni ba zan ce komi ba, duk da yayana ubana ya riga ya gama magana, amma duk da yake ba a rasa abin cewa, ya kamata in ce wani abu. A yau ina cike da farin ciki da Allah Subhanahu wa Ta'ala gwada min wannan rana da wannan lokacin da ainihin wata makaranta ta Kwatarkwashi MSS da ya ga ta kamata ta duba ta bani award. Ina godiya ƙwarai, Allah ya saka musu da mafificin alheri. Ba komai ba ne, idan shi al'amari na Allah ne. Ban taɓa tunani ba ko ga mafalki na a wannan ƙoƙarin da nan masu suna da wannan tunanin bani wannan award, amma shi ya nuna cewa ba ƙaramar hukumar mulki ta Anka ɗaya na zo wakilta ba, na zo wakilci na Zamfara State gaba ɗaya. Na gode ƙwarai, Allah ya saka ma kowa da mafificin alheri. Kuma a wannan nake ƙara jawo hankali, kamar da mai gida na faɗa, chairman ɗina na forum ya ce ni an mutum na farko wanda an ka ba wannan award. To gaskiya na ji daɗi, na gode ƙwarai. Allah ya saka ma kowa da mafificin alheri. Waɗanda duk na halarci wannan taro, Allah shi kai kowa gidansa lafiya. Waɗanda a kusa da waɗanda an nesa, Allah shi kai kowa gidansa lafiya. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Domin wakilta da nan ma shugabanmu Mai girma chairman na wannan board, Alhaji Abubakar Aliyu Maradun, a bisa wani uzuri da ya same shi, amma duk inda yake na tabbata hankalin shi yana nan wajen. Da farko muna godiya gare ku bisa wannan hangen nesa da jan namijin ƙoƙari da kuka yi na karrama dan uwanmu, abokin aikinmu, Alhaji Aminu Ibrahim Anka. Muna ƙara baku tabbaci a kan waɗannan kyawawan halaye da kuka gani yana yi a kowane lokaci da taimakon da yake yi, zai ci gaba bi izinin lahi ta'ala. Duk abubuwan da kuka ga yana yi sun samu asali ne a bisa gudunmuwa da wannan ma'aikata mai albarka take bashi. Kuma ina ƙara tabbatar maku wannan ma'aikata ƙarƙashin jagorancin wannan haziƙin shugaba namu ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta ƙara ƙaimi saboda murna da ta yi da karrama ɗaya daga cikin permanent members ɗinta da kuka yi. Muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Mun gode, wassalamu alaikum.